Bismillahirrahmanirrahim. Daga Allah ne, kashi na 25. Idona a rintse na ji motsi a ta ɗakin da nake kwance. Ganin Zuhura na yi tana tafiya cikin sanda, ta fito daga wajen wata ƙofa. Da alama banɗaki ne a wajen. Kamar a mafarki nake binta da kallo, sai nake ganin kamar ba ita bace, kamar gizo take min. A hankali bakina ya furta "Zuhura." Maganar da na yi ta haddasa mata tsayawa cak, sai kuma na ga ta hau murmushi kafin ta fashe da kuka duk lokaci ɗaya kamar wacce ta taɓu. Kamar makauniya na ga tana miƙa hannunta tana lalube, cikin kuka tana fara faɗin, "Anti, anti, na gode Allah da ban cire rai da dawowarki ba. Yau tsawon kwana 5 ina wasan ɓuya da ma'aikatan asibitin nan. Jikina ya bani idan na ci gaba da rayuwa a nan zan same ki. Dan jikina ya bani ba za ki taɓa fushi da ni da ƙanwarki ba." Faɗin Zuhura da kuka ya ci ƙarfinta, duk da jikina babu ƙwari haka na yi ƙoƙarin riƙo hannunta sai dai na kasa. A hankali na ce, "Zuhura, me ya same ki? Kike nema na? Ina uncle ɗinki? Zaman me kike yi da baki bi shi kin koma gida ba?" Idonta na ga ta buɗe yayin da ta ɗage shi sama, wanda hakan ya haifar min da faɗuwar gaba. Ganin na yi ta ƙara cilla hannunta. Tana lalube a cikin kuka mai ban tausayi take faɗin, "Anti, anti, anti, labarin mai tsayi ne. Anti, bana gani, kina a ta ina? Don Allah ki riƙe ni, ina son tabbatar da ba mafarki nake ba." Faɗin Zuhura da ke magana cikin zubar hawaye. Ban san lokacin da na miƙe na ƙaraso gabanta a sanda ni ma hawayen ke cin gudu a fuskata ba. Rungume ta na yi jikina tare da fashewa da mugun kuka ina faɗin, "Ƙanwata Zuhura, mai ya faru da ke kika daina gani?" Ji na yi ta kawo hannunta saman fuskata, murmushi kwance saman fuskarta ta ce, "Anti, na gode Allah da ya ƙara haɗa mu a karo na biyu. Ina mai tabbatar miki da zan bi ki, zan je duk inda za ki tafi. Duk inda kika sa ƙafa anti, ni ma Zuhura Suraj zan sa tawa, ba zan taɓa saɓa umarninki ba. Dan ƙara haɗuwa da ke ne ya bani yaƙinin zan iya ci gaba da rayuwa." Sake manna Zuhura na yi a jikina da na tabbatar da gaske ba ta gani, cikin tsananin kuka na ce, "Zuhura, Zuhura, ki faɗa min, ki yi wa yayarki Humaira Safwan bayanin ta yadda kika daina gani. Don Allah ina uncle ɗinki Jara?" Ji na yi ta ƙara fashewa da kuka har da shishsheƙarta, cikin kuka ta ce, "Anti, anti, Uncle Jara shi ya makantar da ni don kar na gudu daga hannun shi." Kuka ne ya tokare ta kamar wacce aka yi ma mugun shaƙa. Ni ma kukan nake yi sosai. Ina faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cikin kuka na ce, "Zuhura, laifinmu ne kan iyayenmu sun mutu sun bar mu a duniya?" Cikin kuka Zuhura ta bani amsa da, "A'a anti." Cikin kuka na sake faɗin, "Shin mu ne muka kashe su da duniya za ta juya mana baya har haka?" "A'a anti Zuhura, a'a anti, daga Allah ne." Zuhura, ashe haka mutanen wannan duniyar suke? Ashe haka marayu suke cin baƙar wuya da azaba idan suka rasa iyayensu? Shin su tunani ake Allah baya son su? Ko kuma tunani ake su ba mutane ba ne? Ko ko mutane tunani suke su ba bayin Allah ba ne? Cikin kuka Zuhura ta bani amsa da, "A'a anti, mu ma bayin Allah ne, yana sane da mu, dan yana ji yana gani duk abin da ake mana. Kuma haƙiƙa abin da ya faru da mu ba laifinmu ba ne, daga Allah ne." Rungume juna muka yi muna wani irin kuka ni da Zuhura. Don mu biyu muka san irin raɗaɗin da kuma yadda muke ji a ranmu. Ƙaddararmu kusan ɗaya, gashi Allah ya ƙara haɗa mu. Ko da ike daman komai na tsarin rayuwarmu daga Allah ne, shi ne yake da sani a kanmu da ma rayuwarmu baki ɗaya. Waiwaye Uncle Jara. A lokacin da Dr. Siraj ya turawa da ɗan uwan shi saƙo, wato Uncle Jara, ba ƙaramin tashin hankali Jara ya shiga ba. Nan ya fita direct don kai rahoto wajen 'yan sanda, sai dai tun kafin ya je ya ga wayar shi tana ringing, yana ɗagawa ya ji muryar Tajuddin, nan kuma ya tabbatar mai da.
Shine ta hanyar faɗa mai cikakken sunan shi. Nan ya umarce shi da ya zo ya kuma bar duk abin da yake yi muddin yana son ya tsira da ranshi. Sanin Tajuddin babban mutum ne ya sa jikin Zara yin sanyi. Kasancewar shi mutum mai mugun tsoro. Yana zuwa Tajuddin ya yi mai bayani ga dalilin da ya sa yake harin rayuwar ɗan uwan shi Dr. Suraj da matar shi, kan ya ɗora da duk wanda zai min shamaki da jinin Humaira ko hukuncin shi a wajena shine kisa, da shi da duk wanda ya raɓe shi. Wannan dalilin yasa nake son farawa da matar shi da ke hannuna yanzu. Ya faɗi yana nuna mai ɗakin da take ciki. Jiki na rawa Zara ya ce, Umman Zuhura, kana nufin tana cikin ɗakin nan? Kana nufin ita ma cutar da ita za ka yi? Fuska kwance da fara'a Tajuddin ya gyara ya gyaɗa. Cikin tashin hankali ya ce, to ni me za ka min? Me laifi na kuma a nan? Ya yi magana duk a mugun tsorace. Muna ta son kawar da Suraj sai tsere mana yake, sai ba mu wahala yake. Sannan yarana sun gano yana yawan kiran wayar. Na san a bi diddigin lambar suka gano kai yake kira akan ka taimake shi. Wannan dalilin yasa na sa aka kamo ta, don sam bana son abin da zai tona asirina a matsayina na babba a idon al'umma. Cike da tsoro Jara ya hau girgiza kai yana faɗin, don Allah kar ka cutar da ni. Na tsame hannuna babu ruwana. Kuma wallahi Allah ba zan faɗa wa kowa ba. Dariya Tajuddin ya yi sosai kan ya ce, ba zan tabbatar ba sai ka taya ni wajen kashe Suraj, sai ka taya ni wajen kashe Suraj da matar shi tare da ‘yarsu da ya ɓoye ba tare da kowa ya san inda take ba. Amma kai na san ka sani. Tun bai rufe baki ba Jara ya miƙe tsaye yana faɗin, ni za ka sa na kashe ɗan uwana? Wallahi sai dai ka haɗa da ni ka kashe. Dan me zan cutar da wanda ya yi min riga ya min wando? Me yaya Suraj bai min ba a rayuwa? Hatta ‘yar da ya haifa mallaka min ita ya yi a gare ni. Kasancewar na shekara 6 da yin aure matata ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Yaya Suraj ya yi min komai a rayuwa, shine uwa shine uba a gare ni. Da bazar shi nake taka rawa tun ina yaro, don haka ba zan taɓa iya cutar da shi ba. Miƙewa Tajuddin ya yi a hankalin shi kwance, don ba yau ya saba ganin masu taurin kan da suka fi Jara ba, amma a ƙarshe kuɗi su sa shi ya yi ladab. Nan ya ba wa yaransa umarni, nan take kuwa suka janyo wani buhu cike da kuɗi. Kai ka rantse da Allah kaya ne a ciki ba wai kuɗi ba. Tsabar yawan kuɗin, nan Tajuddin ya taka ya ƙarasa inda Zara yake tsaye. Dafa kafaɗar shi yayi a hankali ya fara faɗin, dan me hankalinka zai tashi kan kawai na ce ka kashe wanda ya yi maka riga ya maka wando, to sai me kuma kan ya maka riga da wandon? Ni nan zan baka kuɗin da sai dai ka ke siya wa mutane gida da motoci don ba batu akan riga da wando ba, kai dai kawai ka bi umarnina, Ubangiji ya haɗa ka da arzikinka. Nan Tajuddin ya sa aka nuna mishi kuɗaɗe tare da buɗe mai ya ga yawansu, nan kuwa take zuciyar Zara ta bushe. Nan ya zube a gaban buhun yana taɓa su, yana ɗauka yana shanshanawa, yana musu wata irin damƙa. Nan ko Tajuddin ya ƙara faɗin, wannan kaɗan ne daga arzikin da na tanadar maka. Don na yi maka alƙawarin samun ninkin ba ninkin ɗin waɗannan kuɗaɗen. Kai dai kawai ka yi biyayya ka bi umarnina. Cike da bushewar zuciya Zara ya ce, aiko in dai wannan kuɗaɗen za su zama mallakina, to ba ma yaya da matar shi ba, ko Zuhura ce zan iya kawarwa. Ya ƙarashe a sanda Tajuddin yake sakin wata irin dariya yana faɗin, shegiya Naira. Nan take ya sa aka fito da Umman Zuhra, tana ganin Zara ta nufo wajen shi a guje tana kuka tana faɗin, me ya kawo ka nan? Dan Allah mu gudu kar su cutar da mu. Dariya Tajuddin ya yi kan ya maida ganin shi kan Jara da ke bin Umman Zuhra da mugun kallo, irin kallon ki shiga hayyacin kin nan. Nan ya ce, to idan har ka shirya ka fara ta kan matar yayanka, ga ta nan a gabanka kafin ka je ga yayan naka. Nan take ya tashi ya kan Umman Zuhra da ke bin shi da kallo. Babu tausayi ya ce, ki yi haƙuri Umman Zuhra, kin san daman duk mai rai mamaci ne.
Don Allah ki yi haƙuri ki mutu ko don waɗannan kuɗaɗen su zama mallakina. Ya faɗi yana nuna mata buhun kuɗaɗen da Tajuddin ya sa aka fito mai da shi. A razane Umman Zuhura take bin shi da kallo, fuska cike da mamaki, baki na mugun rawa ta ce, Zara, ban gane ba, ban kuma fahimta ba, kamar ya na haƙura na mutu? Daman ba zuwa ka yi ka kuɓutar da ni daga hannun wannan azzalumin ba, kai dai so kake ka ce za ka cutar da ni. Tajuddin ne da ke jin su cike da shauƙi ya ce, shi ne azzalumin, domin kuwa shi ne zai kashe shi, ya kashe mijinki tare da ‘yarki. Don haka ki daina kirana da azzalumi, ga azzalumin ki nan. Ya yi magana yana nuna mata Zara da ke tsaye kanta. A zaune take, hakan ya sa ta fara jan jikinta da baya da baya, ido cike da ƙwalla don hawaye sun kasa fita. Cikin tsananin firgici don ya ce Zara ke binta da mugun kallo ya sa ta gaskata maganar kawu Taju. Cikin kuka ta ce, don Allah Jara, kar ka cutar da ni, ni fa matar yayanka ce, na zauna da kai da zuciya ɗaya, ni da yayanka ba mu taɓa tunanin cutar da kai ba daidai da na saƙon ɗaya. Hasali ma a shirye muke wajen ganin mun sallamar maka da kowane irin farin ciki ne muddin muna da damar hakan. Don Allah Jara, ka yi tunani, kar ka cutar da ni don Allah. Ta yi maganar tana haɗa hannayenta waje guda. Dariya Jara ya yi kan ya ce, haƙuri zaki, ba cutar da ke zan ba, just kashe ki kawai zan yi. Lokaci guda a wuce wurin. Ya yi maganar yana yin kanta. Ita ma cikin tashin hankali ta ce, wai da gaske za ka iya kashe ni Jara? Shin me na yi maka haka da zafi? Na zata idan ka ga maimakon mai ƙoƙarin cutar da ni sai inda ƙarfinka ya ƙare, amma kai da kanka kake faɗin za ka kashe ni. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya sa ta yin shiru. Tsaki ya ja kan ya ce, mutumin da ya shirya kashe ɗan uwan shi da ƴar ƴan uwan shi shine kike tunanin kashe matar shi zai min wuya? Duk da kun yi min gata, ai a ƙarƙashin ku nake, so nake na samar ma kaina ƴanci, na yi kuɗi, na fita ƙasashen waje, na samu dukiya. Umman Zuhra, na yi wadaƙa da ita son raina, don Allah kar ki hana ni cika mafarkina. Tunda na ji furucin shi hankalinta ya sake tashi, kuka take sosai a sanda ta ji Zara ya shaƙe wuyanta. A haka ta cakumi hannun shi har sai da ta yi nasarar ƙwace kanta a gare shi. Cikin mugun fita hayyaci ta ce, na yarda, na yarda Zara, da gani har mahaifin Zuhura mu bar duniya, amma dan Allah kar ka cutar min da yarinyata. Na yarda jini na da na babanta ya zama fansa gare ta. Amma dan Allah ka taimaka ka tausaya mata, ka agaza kar ka cutar da yarinyar nan. Dan Allah kar ka cutar da Zuhura, yarinyar da ke ma kallon uba. Daga Zara har Tajuddin dariya suka saka mata. A sanda Tajuddin yake tabbatar mata da kashe ta kamar an yi an gama ne, tunda kashe iyaye bai yi wahala ba, ta ya kashe yarinyar tasu zai masa wahala? Ganin da gaske raba ta za su yi da rayuwarsa ya sa ta faɗin, ya Allah kana ji sun ce sai sun yi abin da ba su da iko a kai. Ya Ubangiji kar ka ba su ikon cutar da Zuhura, ya Allah ka kare min ‘yata, ya Ubangiji ka kula min da rayuwarta, ya Allah ka fitar da ita, ka haɗa ta da mai kula min da ita, ko da sun yi nasarar cutar da mahaifinta. Ubangiji ka ɓoye min Zuhura, ya Allah ga Zuhura nan, Ubangiji na bar maka ita a hannunka. Ban dogara da kowa ba sai kai, ya Ubangiji ga Zuhuran nan. Ire-iren wa'innan addu'an Umman Zuhura ta yi tana kuka a sanda Zara ya shaƙe mata wuya har ta bar duniya da kalmar shahada a bakinta. Dr. Suraj da ke saman katangar gidan shi ta inda yake ya san ba mai iya sanin inda yake, amma duk da haka a tsorace yake. Sunan Allah yake ta kira, burin shi Zara ya kira shi ya ce ga shi ya iso da 'yan sanda, sam ba ta rayuwar shi yake ba, ta rayuwar Zuhra yake da wannan matashiyar budurwar da ƙanin mahaifinta ke neman hallaka mata rayuwarta a banza. A wannan lokacin ya ji wayar shi da ya sa ta a silent tana vibration, yana juyo wayar ya ga Zara ne ke kira. Ajiyar zuciya ya sauke yana wa Allah godiya don ya san ta ko ta ina Tajuddin ya saka a nemo shi.
Don a raba shi da rayuwar shi. Cike da nutsuwa ya ɗaga yana faɗin, "Zara, kun iso ne?" Ya ce, "Eh yaya, ga mu nan a harabar gidanka, kana ina?" Datse kiran yayi, nan ya sauka yana jin sanyi a ranshi. Yana isa babban harabar gidan shi ya ja ya tsaya, ganin waɗanda Jara ke tafe da su ba su yi kala da 'yan sanda ba. Jara ne ya ƙarasa gare shi yana faɗin, "Yaya, ka yi haƙuri, ban zo nan don na cuce ka na cece ka ba. Na zo nan ne don na yi aikin da zan cika ma kaina mafarki na na zama ƙazamin mai kuɗi. A taƙaice Dadiddin nake ma aiki."
To masu sauraron mu, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.